Kamar yadda na faɗa, dukkanin ɗan adam daidaitacce mai daidaitaccen hankali da tunani yakan ji rayuwarsa ta zamanto akwai wani tasgaro ko tawaya a ciki yayin da ya kai shekarun da ya kamata a ce ya yi aure kuma bai yi ba. Shi kuma wannan aure idan an zo an yi sa, to ana samun tawaya da koma baya idan ya zamanto an shiga auren nan da ka ba tare da sanin menene za a yi riƙo da shi wurin gudanar da zamantakewar auren ba. Ina tsammanin dukkanin wani al'amari na rayuwa na duniya, ko menene shi, za a samu bambanci lallai da wanda ya shiga da ka da kuma wanda sai da ya nemi ilimin sanin abin sannan ya shige shi. Domin wancan ya san ina zai bi da hagu da dama da miƙewa da lanƙwasa, amma wannan lalube zai je yi, wurin laluben nan zai iya cin karo da bango. Abin ba zai samu mafitar da ake buƙatar a samu. Wannan ce ta sa a asali a jinsin ɗan adam, kafin ma mu zo mu yi magana mu ce a addinance, sunnar rayuwa ta gadar da cewa dukkanin wasu al'umma wanda yake sun siffanta da nutsuwa da hankali, to suna gudanarwa da junansu nasihohi da wasu tsarika wanda idan an zo za a yi zamantakewa ta aure a ɗora a kai, wanda zai haifarwa da wannan zamantakewar auren ɗa mai ido matuƙar an bi wannan nasihohi ko an bi wannan tunatarwa. Irin waɗannan nasihohi an same su tun kafin zuwan musulunci a al'ummu daban-daban, kuma musulunci da ya zo sai takaririnsu ya ƙara tabbatar da su kasancewa ne nasihohi ne ko wasiyoyi ne da suka dace da daidaitaccen hankali da kuma sunnar rayuwa da Allah ya halicci ɗan adam.